Kuma shugaban ƙasa sai san cewa ga wata fitina an kunno. In yi wasa ba zai ta ba, shi ma sai a ce za a mai kiranye. Saboda kiranye shi ne idan mutum ya samu ƙuri'a 10,000, to ana son wanda za su sa hannu a masa kiranye mutum 5,000 ne da ƙwaya ɗaya abin da ya gaba.
Rabi da ɗan ɗoriya.
Eh, rabi ya haya rabi, simple simple. Misali, ƙuri'a 10,000 ya samu a mazaɓa. To in kuka je kuka zauna, hukumar zaɓe za ku ɗau list ɗin mutane, za ku karɓi ƙuri'ar mutum, za ku duba list, ga ƙuri'arsa, ga nambar ƙuri'arsa, ga nambar akwatinsa, za a rubuta ya yarda. Haka za ku samu mutum 5,000 da ƙwaya ɗaya abin da ya gaba.
To zuwa za a yi hukumar zaɓe?
Eh, za ta ba wa goyon baya.
Ya ce ko a wanda ya rubuta.
Misali su wanda suke cewa wannan zanga-zangar, ai misali in a local government Awka ne, ka fahimce ni, a Anambra, to za su je hukumar zaɓe ta wannan ɗan majalisar na Awka. Za su je da wannan complaint, za a gaya to ga hanyar da ake bi, ga kuma ƙa'idar da za ku bi. Saboda haka sai kun samu mutum 500, in ya samu ƙuri'a, za a ce muku ƙuri'a 10,000 ya samu da ita ya ci. Saboda haka yanzu sai kun samu 5,000 da ƙwaya ɗaya abin da ya gaba, da ƙwaya biyu, da 6,000, 7,000 da sauransu. To idan suka samu, sun duba list, sun sa lambar akwatin kowa da sunansa da lambar akwatinsa da mazaɓar da local government da jihar. In suka cike, hukumar zaɓe ta je ta screening, ta tabbatar da wannan, sai ta kirawo shi wannan ɗan majalisa, ta ce ta aika masa, ta ce to ga fa mutane su za su yi ma kiranye. To wani ta sanar da shi, sannan ta yi screening ta gama, sai ta gaya wa shugaban inda yake. Kuma sai jiha ce speaker na jiha, kuma sai wakilai ce speaker na ƙasa, kuma sai dattijai ce speaker na ai president of the Senate. In ta sanar da su suka karɓa, shi kuma zai sanar da shi, ce kana labarin ana a ƙara yi ma kiranye? Zai ce eh, na ji, hukumar zaɓe ta sanar da ni. Sannan sai hukumar zaɓe sai ta sa rana. Kalma biyu ce kawai, yes and no.
A zaɓen.
Eh, sai a zo a gudanar da zaɓen kiranye. Ina so, ba na so, ita za a tafi. To ita ma idan aka zo aka samu cewa mutum cikin 5,000 da suka yadda, cikin 10,000, sai aka ce wannan zaɓen mutum 7,000 ne ma suka fito, sai aka samu mutum 5,000 ko 4,000 sun ce muna so ya tafi, to shi kenan, automatically zai tafi.
Yanzu ko da ni ne a karan kaina na jagoranci al'umma muka haɗu muka je gurin hukumar zaɓe muka ce kiranye za za a gamsu da abin da muka je da shi a zo a shirya mana.
Eh, in dai za ku cika wannan alƙawarin, za ku samu kanku kun kai ku kun ƙuri'a 12,000 ya samu, za ku tabbatar kun fitar da ƙuri'a 6,000 da ƙwaya ɗaya ko abin da ya gaba. Za ka duba bare wanda suke cewa suna da ƙungiya, amma kamar shi gwamnati da yake faɗa, kaga wannan ma akwati aka haɗu. To shi ko da yake faɗa mana shekara 3, sai ku duba ku ga wanne ne bai ba. Har yanzu ba wata ƙungiya a Kano da na ji an ce ta je wajen wani sanata cikin sanatoci uku ta ce masa muna cikin matsala, ga abin da muke fata ka gaya shugaban ƙasa. Ba wai na jam'iyyarsu ba, mutane. Tunda wannan da za a yi ba maganar jam'iyya ba ce. Babu wani rukuni da na ji sun je a mazaɓarsu sun ba ɗan majalisar jiha ko na tarayya. Ba wanda sai kai kuka wajen gwamna ko sarki ko shugaban ƙasa. So za a ga cewa akwai mushkila a tsarin da ake yi. Ka fahimce ni? Ai za a ce wai Tinubu da kamar wani yan siyasa suke faɗa. Ba layinsu nake na siyasa ba, Buhari da Tinubu da suka ce za su, a su suka jagoranta a Legas da Abuja. Da Peter Obi ya ce ya goyi baya, kada ya ɓarna. Ya fito ya ce gashi a waje kaza a zo zai jagoranci mutane. Ai ba haka yi ba.
Goyon baya kawai ya ce.
Wani goyon baya kuma wannan goyon baya nasa hatsari ne.
Ya kamata ba goyon baya kawai zai ba, sai ya fito ya wuce gaba. Sai dai in dama wanda 'yan siyasa da suke faɗa suna ɓoye ne, ba haka yanzu suke fitowa. Wata wani zuwa lokacin za mu ga wanda suka fito da yawa.
Su suke tunzura matasan.
A to ba gashi yanzu maganar sa ai ta nuna cewa duk wanda yake arewa ya ta kansa. Ta faru 1960, za ku hala mana gama ke ce Najeriya ta ɗaya ce, amma kowa san gidan ubansa. Yanzu ka san gidanka, an sha mu a baya.